Zama yanzu ban iya rayuwa babu waya, domin ko bacci nake, wayata tana kusa da ni. Da na laluba ban ji ta ba, hankali na zai tashi. Lokacin da na fara rika waya, mutane da dama na samu complain, ana cewa na yi yarinta da fara rika waya, menene menene da sauransu. A haka dai ina jin daɗin waya, kuma wayar da na fara rikawa Samsung ce, kuma alhamdulillah har yanzu kamfanin Samsung nake amfani da shi.
Na fara rike waya ne dai a 2006. In ka lissafa zai iya baka shekara 19 kenan baya. Na rike wata waya mai suna Motorola. Daga bayan wannan waya na rike wayoyi da yawa wadda gaskiya ba zan iya lissafawa ba, amma dai alhamdulillah kamfanin da nake amfani da shi shine kamfanin Samsung, kuma yanzu haka kamfanin Samsung nake amfani da shi. Alhamdulillah, ina taya kowa barka da wannan rana. Eh, ina amfani da waya na ta bangaren hidimomin addinin Musulunci, musamman na kallon wa'azuzzuka ta social media irin su Facebook, WhatsApp, Instagram, Twitter da sauran dai platform. Kuma ina mining. Alhamdulillah, wayata ta samu mun kuɗin da ba zan iya mantawa da su ba.
Akwai wata waya da ake ce ma LG, wata open and close, wata yan mini haka. Ita na fara riƙa a rayuwata. Sannan na yi wata Nokia wadda ke da ringing tone wanda ke kukan zakara haka, wata flat haka ne kamar reza haka. Ita na yi ta gaskiya. Ita ina iya tunawa don maganar shekara 19 na da na wuce zuwa 20 aka magana.
Na fara rika waya tun 2013 gaskiya. Na rika only Bluetooth, ita a first waya gare ni wadda ba a samu memory, sai dai a samu mata layi, kuma ana tura waƙoƙi in kana bukata, kuma ana tura video in kana bukata ba tare da an sa mata memory card ba. Ka ga yanzu sabanin musamman Android waya da suka shigo da kuma iPhone da sauransu, ko duk da dai can baya da an kai to akwai su, amma dai yanzu zamani ya to da abubuwa da yawa waɗanda sun caccanza abubuwan da an ka sani ga waɗancan wayoyin da yawa, tunda yanzu ana samun wayoyi waɗanda kaga yanzu kamar wanga abin da muke bisa gare shi, ko ba haka ba? Ga da can inda an kai to ba a samun waya za ka ga haɗaka haka tura sako zuwa wata duniya ma wadda ba mu ciki. Amma yanzu kaga zamani ya to da abubuwa sauye-sauye, ana yin abubuwa na samun kuɗi, ana yin abubuwa na taimakon al'umma, ana yin abubuwa na yaɗa manufofi, ko da taimako zamantakewa ne, ko faɗakarwa ne, ko kuma aikin addini ne, ko kuma wani abu makamanci haka. Saɓanin can inda an kai to ga waɗancan wayoyin, ko da kana da su kana son ka yi wanga abin, ba za ka yi shi ba.
Na fara rike waya a shekarar 2008, wato shekara ta 2008. Ba zan taɓa manta ba, yanzu shekara 17 kenan. To gaskiya muna farin ciki da kuma alfahari da wannan rana da ta zo ta ranar rike waya, saboda za mu iya tuno abubuwa da muka yi amfani da waya wanda suna da yawa, wanda a ciki daga waya mun samu ilimi da dama wanda ya shafi ilimin addinin Musulunci da kuma ilimi na zamani da kuma ilimi na technology, wato na kirkira, wanda yanzu ake amfani da su da dama. Sannan kuma a cikin waya mun yi amfani da waya wajen tallace-tallacen kasuwanci wanda muke yi. Sannan kuma mun yi amfani da waya wajen sada zumunta ga yan uwanmu da kuma sauran abokan arziki. Don haka duk muna alfahari da wannan rana, ko mun gode ma Allah da ya kawo mu wannan, kuma Allah ya sa amfani da za ta ci gaba da yi da mu, ko kuma in ce amfanin da za ta ci gaba da yi da al'umma, Allah ya sa ta ƙara amfana da mutane baki ɗaya. Mun gode.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.